Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu wanda kan faɗakar kuma ya nishaɗantar gami da wa'azantar da masu saurare. A cikin tashar mai farin jinin nan, Kafsan Hausa Novel TV Channel. A yau ma mun kawo muku sabon littafinmu mai suna Tubalin Toka, wanda Salama Mas'ud na Daba ta wallafa. Shafin farko. Katafaren barikin sojoji ne da ke birnin tarayya. Baka jin motsin komai kasancewar dare ne, misalin ƙarfe 11 na dare. Ko ina ya yi tarwai da haske, sai kukan karnuka da ke tashi cikin barikin. Kurata ne ke kai kawo a bakin gate ɗin barikin da bindigunsu a hannunsu. Titi ne sambal cikin barikin gaba da gidan sojojin da ke cikin barak. Kiɗa ne ke tashi da ihun zaratan sojoji, muryarsu kawai ke tashi suna cewa "Tiger, Tiger." Gidaje ne flat wanda aka yi rubutu daga sama kamar haka: Mess. Hakan ne zai tabbatar ma da cewa kulob ɗin sojoji ne daga yanayin yadda wajen yake da yadda mata ke kai kawo tamkar da rana. Ihu ne kawai ke tashi na sojoji. Sojoji ne zagaye a cikin wajen, sun yi cincirundo waje ɗaya sun zagaye suna cewa "Tiger, Tiger." Har yanzu abin da suke faɗa kenan, wasu na buga cups ɗinsu da ke hannunsu saman table wanda suke shan barasa da shi daga zaune, wasu na tsaye. Saurayi ne matashi zaune saman kujera da table gabansa mai ɗauke da kwalbar wine, shi da wani saurayin matashi kamar sa. Kallo ɗaya za ka mashi kasan irin samarin nan ne da ake yi wa lakabi da 'yan bana bakwai. Sanye yake da armless ta sojoji a jikinsa. Hakan ya bayyana tattoo ɗin da ke ɗauke a murɗaɗɗen hannun shi dan ɓarere na Tiger ya buɗe baki. Ko ba a faɗa ba za ka gane yana yawaita motsa jiki. Hannun shi fari ne tas, wandon shi jikinsa na sojoji ne. Ƙafarsa na sanye cikin takalman sojoji boot baƙaƙe. Kansa na sanye da facing cap ta sojoji, hakan yasa ba a ganin fuskar shi sosai. Ɗaya saurayin chocolate color ne, yana sanye cikin shirt ta sojoji, wandon da takalmin ƙafarsa na sojoji ne. Hannuwansu ne haɗe saman table sun ƙura wa junansu ido suna kallo. Kowanne cikinsu jijiyar hannunsa ta taso, ko ba a faɗa ma ba ka san jarumai ne na gaske ko a cikin sojojin. Saurayin da ake kira da Tiger ne samu nasarar kwantar da hannun wancan saman table. Ihu ne gauraye wajen, hannun shi Tiger ya ɗaga biyu ya nuna idanuwan shi yana nuna wancan tare da ɗaukar kwalbar wine ya shiga sha. Dariya aka kuma saki wajen, suna mai ci gaba da hidimarsu, wasu na shaye-shaye, wasu na watsewarsu da mata, wasu na caca. Matashiyar budurwa ce ke takowa cikin isa, tana sanye cikin kaya masu ɗaukar hankali. Wando da shirt ne a jikinta wanda ta ɗaure cibiyarta ta buɗe gashin kanta na attachment ya wani zubo har gadon bayanta. Ta shigo mess. Inda Tiger yake ta nufa kai tsaye tana karairaya. 'Yan matan da ke wajen inda sabo sun saba ganin haka. Har da mazan da ke wajen, wasu sai haɗiyar miyau suke suna jin ina ma su ne Linda ke nufowa haka ba Tiger ba da ke wulaƙanta ta ba kullum, amma ba ta zuciya, kullum sai ta kwaso jiki ta zo wajensa ta sha yarfi. Tsaye ta bayan Tiger tana wannan karairaya, tana yawo da hannuwanta a jikinsa har ta iso fuskarsa, ta sa hannu ta zare mashi facing cap ɗinsa da ke saman kanshi. Fisgo ta yi ta faɗo jikinsa cikin zafin nama. Ajiyar zuciya ta saki ta kafe sa da idanu tana kallo, tana mai ƙara ganin kyawun shi mai rikita 'yan mata da zatinsa. Ba ƙaramin daɗi ta ji ba yau ita ce saman cinyar Tiger. Tiger fari ne tas, fuskarsa na ɗauke da ɗan siririn hanci wanda ya daidai da fuskar shi. Bakin shi ɗan ƙarami ne daidai bakinsa red. Gefen fuskarsa na ɗauke da saje ɗan siriri ya kwanta lub a fuskar shi. Gashin kansa ya kwanta wanda ya sha aski irin na zamani na samari. Ƙanƙance idanuwa yana binta da sexy eyes balls ɗin shi. Sinsinarta ya shiga yi yana bin fuskarta tamkar tsohon maye. Yana goga mata karan hancin shi. Sai da ya zo daidai lips ɗinta ya yi wani wurgi da ita zuwa ƙasa ta yi zaman 'yan bori. Cike da takaici, wulaƙanci irin na Tiger da cin mutunci cikin bainar jama'a. Inda sabo ya kamata ta saba da halin yarfin da Tiger yake mata. Sai ya bari ta kai ƙololuwa cikin begensa sai ya mata wulaƙanci.
Dariya 'yan matan wajen suka ɗauka, dama cike da kishinta suke yadda take cusa kai wajen Tiger har yake ɗan kula ta. Cikin muryar maye ya ce, "Fool, how dare you kike tunanin na haɗa jiki da naki, Linda? Inda ni ne kina tare da in dai ni ne kina tare da aiki, baby. I'm not your mate, do you get it? Ko da ina neman mata, bana jin zan iya haɗa jikina da ke, bloody fool." Miƙewa yana tangaɗi. Tiger dogon saurayi ne tsayayye, ba shi da makusa ko ɗaya ta fannin halitta. Wannan dalilin yasa mata da yawa ke hauka kansa, yana wulaƙanta su son ransa, don sam bai ɗauki mace da mutunci ba. Mace ɗaya yake saurara ma, wato Kara, girlfriend ɗinsa, wadda suka haɗu a America lokacin yana karatu. Da kanta Kara ta cusa kanta wajen Akram. Soyayya mai ƙarfi ya shiga tsakaninsu, wanda suka zama tamkar miji da mata. Kara tsantsar Baturiya ce, mahaifinta ambassador ne a Najeriya, shi yasa take zuwa Najeriya duk da ba nan take zaune ba, kuma tana jin Hausa ba laifi tana yi. Kara ba ƙaramin so take wa Akram ba, komai tana iya aikatawa saboda son da take ma Akram. Shi ko Akram duk matan da ke hauka a kansa, ita kaɗai yake sa ran zai iya aura. Sam Akram baya da hali, shaye-shaye da bin mata Tiger kawai ya sa gaba. Ba yarda mahaifin shi bai yi da shi ba don ganin cewa Akram ya zama mutumin kirki, amma al'amarin ya faskara, sai dai kawai ya bi shi da addu'a, wanda yana ganin cewa wata lalacewar tashi har da sa hannun mahaifiyarsa da ta sangarta shi, tana nuna mashi wani irin so, ta fifita shi cikin 'ya'yanta. Wani lokacin kuma ya fi ganin laifinsa da ya sangarta shi ta hanyar yi masa duk abin da yake so. Bugu da ƙari, ba ma a ƙasar ya yi karatu ba, ya ma tashi baki ɗaya. Rayuwar shi ya yi ta ne a waje tare da ma'aikata masu kula da lafiyarsa, shi yasa bai taɓa ɗaukar shaye-shaye a wata tsiya ba, don su Turawa ba wani abu ba ne don ka sha wine ɗan dai kofi ɗaya. Wannan kenan. Sha'awar zama sojan Najeriya ne bayan ya kammala karatunsa ya dawo Najeriya, kasancewar mahaifinsa tsohon sanato ne. Bai wani sha wahala ba, cikin sa'a ya samu zama soja. Hazaƙar shi da ganin aikinsa ya sa ya zama babban soja mai faɗa a ji a ƙasa, kasancewar bilhaƙƙi yake aiki domin yana son aikin nasa. Aƙalla daga fara aikinsa ya yi yaƙi 10, kuma kowanne ya samu nasara kwantar da tarzoma, wasu a wata ƙasar, wasu a ƙasar shi. Wannan dalilin yasa ake kiransa da Tiger. Mutane da yawa idan ba Tiger ka ce ba, ba sa ganewa. Ƙara ɗaga kwalbar wine yayi yana sha yana tangaɗi, yana ƙoƙarin raɓawa ta gefen Linda. Yaransa da sauri suka ƙaraso suna riƙe sa tare da tattaro masa wayoyin shi suka fice daga wajen. Linda ta bi shi da ido tana takaicin cin mutuncin da Tiger ya mata. 'Yan matan da ke wajen suka ce, "Sai ki tashi cusa kai ba ƙwarjini, haka za a ƙare." Take rigima ya kaure tsakaninsu. Cikin motarsa ya shige Black Benz, direba ya maida ƙofa ya rufe, su ma sauran sojojin suka shige motocin da ke gaba da baya. Direba ya ba mota wuta. A guje motocin suka harba kan titi suna mahaukacin gudu, abinka da waɗanda suka sha suka bugu, har da direban saboda shi ma kurtu ne. Sai dai sam cikinsu ba wanda ya sha yawan kwalbar da oga ya ɗirka. Maitama motocin suka nufa, titin ba kowa kusan ƙarfe 1 na dare. Katafaren gida ne reras a layin, wasu gidaje ne guda biyu iri ɗaya manne da juna. Ɗaya gidan daga nesa kana iya hangowa, flat ne sama da ƙasa guda uku wanda ke manne, ɗaya gidan shine kuma flat ne sama da ƙasa ƙwaya ɗaya. Duk abin da kake yi daga ɗayan gidan mutum na iya hangowa daga sama saboda tsabar kusancin da ke tsakaninsu. Hon direba yake da ƙarfi, Mudi mai gadi da bacci ya fara ɗauke shi, kurtun soja kenan mai gadin gidan Akram, da sauri ya ƙaraso ya wangale ma motar gate, suka danno a guje tamkar za su bi ta kansa suka ci birki a parking space. Abba da ke sallar dare bayan ya idar yana lazumi. Yadda aka shigo da motoci ne ya sa shi tashi daga zaune zuwa bakin window ya ɗaga labulen window ɗakinsa yana hango gidan Akram, inda sabo ya kamata a ce ya saba da irin halin Akram wanda babu ranar da zai shiryu ya gane cewa annabi ya faku. Daga inda yake tsaye babu abin da baya iya hangowa a gidan Akram. Duka duka a nan muka kawo ƙarshen shirin, sai ku tare mu a shiri na gaba domin jin ƙarashin labarin. Ku danna mana subscribe tare da ƙararrawa domin samun ci gaba da jin shirin labarin.